Duk abin da zan faɗa ina da hujja.
Alhaji, muna nan da kai, da ba dan an ki barin Abba ya tsaya da kafar ba.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake dawowa shirin Zo da Hujja. A wannan karo ma mun ƙara kawo muku wasu wato fitattun 'yan siyasa wanda su ma suka saba tattaunawa kuma suka saba fafatawa akan harkokinsu na siyasa. Wato daga ɓangaren dama na akwai
Dumurmur Najeriya, dan mai girma gwamnan jihar Kano, masu gwamnati wanda suke cikin aminci.
Wato kai tsaye ma ɗan mai girma gwamna ne.
Kwarai ko, wanda suke cikin aminci.
To daga ɓangaren hannun hagu na fa?
Ana tare da Tijjani TJ, ɗa ga Abdullahi Umar Ganduje, mai gidan Kwankwaso.
Bambancin abin da ya fara bani mamaki shine nan na ga jar hula, nan kuma ga ta soja da zama daram.
To ai yaro ne da uban gidansa.
To yanda muke shirin, yanda kowa ya saba gani shine muna ba da mintuna biyu biyu ga kowa. Da wa za mu fara?
Ai ina jin ka fara da yaro na.
To kai ka yarda ya fara da kai?
A fara da shi.
Mu je zuwa.
To yanzu.
Dan jarida, tambayi abin da kake so.
Ai dukkan wanda muka ji a Zo da Hujja yana neman ya ce shi kar ai da shi kar a fara, to ko babu hujjar ne?
Fara da ni. Mu je zuwa. Ai ni ne mai gidansa saboda ni nake da gwamnatin tarayya.
Maganar shinkafa, Maganar shinkafa da ake ta fafata a kanta. Me ake ciki?
To ai ni na gode wa Allah da wannan magana ta fito. Kaga shi ya nuna mana cewa mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yana ba da haƙƙin kowace jiha kenan.
Ba na hujja.
Hujja ta ita ce wannan shinkafar ɗauke take da hoton mai girma shugaban ƙasa, kuma an rubuta mata Ramadan Karim. Yanzu saura kwana 90 da ɗan wani abu mu dawo azumi. Wannan kaya tun Ramadan yake ajiye kenan. Alhaji, ina so in gaya ma 'yan Kwankwasiyan nan gaba ɗayan su yaran mu ne fa. Ba fa wata Kwankwasiya yanzu, magana ake ta APC. Shi ma mai gidan nasu madugun aiki ya mana, ai yaron mu ne. Alhaji, su kansu abokan gwagwarmayar yaran mu ne. Alhaji, ko me za a yi namu suna ciki, da su muke yi. Ina mai tabbatar maka.
Wai yanzu abin da muke so mu fahimta, yanzu duk wannan kana bayarwa, ka faɗi da yanda abu yake, to kana da hujjar da zaka bashi cewa haka yake?
Hujja ga ta ma na bashi, na gaya masa hotonmu ne a jiki ko mun rubuta Ramadan Karim.
Kenan shinkafa ta kuce.
Kaga shinkafa daga shugaban ƙasa ta taho kenan. Idan kaya to daga shugaban ƙasa, wa ake bawa?
Kana so ka ce tunda an ga hoton a jiki?
A wannan magana haka take a tabbace, ko ina an kaje haka take duk Najeriya.
Yanzu kana ganin daidai gwargwado.
Kaya ne na palliative aka bayar, kuma gwamnoni ake bawa.
Yanzu kana ganin yanzu kana ganin Yanzu kana ganin
Kaga dama ana ta tattaunawa da su.
Yanzu daidai gwargwado.
Ba dole ya yarda ba, Yana da wata hujja da zai kare kansa ne.
Hujjoji. Kana da hujja?
Inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabi. Yabo da kyayi tabbata ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za mu haɗa cikin wannan shiri mai albarka na Kana da Hujja. To ina da hujja. Shirin siyasa na ɗan siyasa ne. Yau garin shige-shige na na haɗu da yaron ɗan siyasa wanda na ga jikin hularsa wai an rubuta soja. To sojan dai a nan cikin Kano guda uku ne. Akwai soja na wannan ƙaramar hukuma ta wannan ƙaramar hukumar Wannan ƙaramar hukumar Doguwa.
Ko in tuna ma ne? Doguwa. Bari in tuna ma.
Idan ya tuna ma.
Eh, ina zuwa. Akwai soja sannan kuma akwai yaro na a ƙaramar hukumar Fagge, Ibrahim Soja Kantin Kwari. To yaron Ibrahim Soja Kantin Kwari ne yaro na na siyasa, ko kuma yaron wancan soja, ko kuma yaron soja na ƙaramar hukumar Gwale ne? To abin da nake so in tabbatar maka da cewa su ba damar rabin 'ya'yan jam'iyyar APC ba su da'a fa, domin irin tashin hankalin da aka shiga a yau a jihar Kano, 'ya'yan jam'iyyar APC su suke haddasa shi ba. Sun tafi sun je sun tare a Abuja, suna kullo bala'i, suna kullo masifa yadda za su kawo jihar Kano na kasu.
Gashi kuma da kai muke jam'iyyar APC nan.
Yanzu dai akan lokacin sa.
Da kai muke gwagwarmaya a jam'iyyar APC nan.
Yanzu akan lokacin sa.
Mai girma Rarara shi kadai ne ya je ɗaura auren, amma duk mutanen da suke cikin Kwankwasiya ba su je wannan dumurmur.
Yanzu akan lokacin sa. Magana ce ta cewa shi wannan da ake shi
Menene dalilin da yasa suka ƙi zuwa?
Zuwa.
Yan jam'iyyar Kwankwasiya ba su da hujja, kuma ga ya Kwankwasiya, amma duk wani mai hula a Kwankwasiya bai je ɗaurin auren ɗan dumurmur ba.
baka ya baka Yanzu kama kayi kayi magana Gaba Menene hujjar da kake ganin cewa gaba ɗaya duk tafiyar da suke kamar suna haɗa muku wani abu ne ko na kulun bito?
Mu muka wando, muka maka riga, muka maka hula. In kuma kana da hujja ka kawo.
To hujjar da nake a kanta ba bargada nake ba, ɗan jarida. Kamata ya kamar da ka ce kowa a bashi dama, ka bani dama in magana, ya banni in yi magana ta. Hujjar da muke zuwa suke suna yin baragada da abin na ƙasa a jihar Kano. Yanzu abin takaici, abin kunya, a jihar Kano mai albarka akwai shinkafa wata shugaban ƙasa ya bayar.
Kana magana shinkafa da ke.
Ɗan dakata ka da aka zo aka ɗauko wannan shinkafa aka tawo, suka haɗu ɗan tsintsiya marasa daraja Samu shugaban ƙasa wannan shinkafa a basu, sai suka ɓoye ta.
Ba dole
Allahn Annabi Muhammadu mudabbir amri ne. Sai yau gashi Allah ya kunyata 'yan Gandujiya a jihar Kano, an fito da wannan kayan an zo. Idan ba za ka manta ba, a shekarun baya akwai lokacin da aka yi shi wanda ake wa laƙabi da shugaban jam'iyya na ƙasa iya ɗebo dala iya kora a cikin aljihunsa. Wa rabbil
Ka san fa mutanen nan a mace suka zo gwamnatin nan. Ka san fa mutanen nan suka zo gwamnatin nan.
Na rantse da Wal Qur'an.
Ina so ka ji jini Ka san mutanen nan a mace suka zo gwamnatin nan.
Na rantse da hurmatul
Bayan wannan ma da ta fito fa, akwai wanda muka samu.
Yanzu kaga za a fanshe mai.
Ko ka manta ne?
Za a fanshe masa
Ina so ai hujja nake baka kafin ya ɗora.
Idan
Kafin ya ɗora nake so na tuna masa. Ka san shinkafa da mun kama wata.
Yanzu
Za ka iya tunawa mun kama wata ita ma. Yanzu muka ƙara kama wannan.
Gaba da gulumboto suke haɗawa.
Ai ya iya ban dama in yi magana.
Yanzu lokacin ka da ya rage.
Cewa aka To abin da yake faruwa nake so in gaya maka, a iya wannan hira tamu, duk wanda ya kalla, ka je ka duba comment, za ka tabbatar da cewa 'ya'yan jam'iyyar APC 'yan baragada ne. Na ce shi wannan yaro da kanin interview da shi, na ce dan soja Ibrahim Soja Kantin Kwari yaron sa, nace ni ko Ibrahim Soja Kantin Kwari yaro na ne irin na
Ai duk wani ɗan Kwankwasiya yaron ɗan APC ne.
Yanzu
Duk wani ɗan Kwankwasiya yaron ɗan APC Har shi ɗan Dumurmur ɗan yaron Rarara ne.
Idan ka yi magana idan ka yi magana
Domin mai gidansa ne ya je ɗaurin aurensa.
Dakata, idan ka yi magana idan ka yi Ka bashi
Tijjani Gandun da yake alfahari da shi bai je ɗaurin aurensa ba. Babu wani mai jattagiya. Ga ta na bashi.
Zancen hujja ake.
Ga ta na bashi.
Menene hujjar?
Ka tambaye shi a 'yan Kwankwasiya wane ne ya je ɗaurin auren ɗan Dumurmur. Akwai hidimar da tafi ranar da za a ɗaura aurenka? Don mutum taro uku ake masa. Don mutum na farko na ranar sunansa, na biyu ɗaurin aurensa, na uku ranar mutuwarsa. Wannan bai sani ba. Ɗan Dumurmur ya yi biyu, saura ɗaya. Mu ma Allah ya sa mu cika da imani. Amma taro na biyu da ya fi kowanne muhimmanci a rayuwarsa, babu wani ɗan Kwankwasiya da ya ƙetara ya je masa. Amma mai gidana Dauda Kahutu Rarara ya yi masa goma ta arziki. Muna nan da kai, za ka ji maganganu sun fito. Ɗan Dumurmur iya so ɗan Kwankwasiya su fito su yi wani abu ma ba wanda ya yi.
To kai da kake APC.
Ai amini na ne, aboki na ne, shi yasa na san duk abin da ya faru. Kuma ni ma na je ɗaurin auren a matsayina na ɗan APC.
Yanzu masu kallon mu suna so ka bada hoto, ka zo da hujjar da take ganin cewa da kace babu wanda ya zo, kana da hoto, kana da bidiyo, ko kuma kana da wata hujjar da zaka nuna cewa ka gaya wa masu kallon mu cewa hakan ne, ba wanda ya zo ɗaura.
To ai masu kallon mu da suke sauraron mu a wannan lokacin, suke kuma kallon mu, su ne shaidu na farko. Saboda a social media aka ɗora. Ai dan Dumurmur zai yi aure a kasa nunawa? Fitattu ne mu fa daga ni har shi, kuma yaro na ne, na gaya ma. Abin da yasa na ce maka yaro na ne, da shi ɗan Dumurmur da uwar gidansa 'yar baiwa, ina so in tabbatar maka duk yara na ne. Abin da yasa na ce maka yara na ne, su sun san waye Tijjani Tije bakin dogo.
Zo ta da bada hujjar cewa ita ba.
To ai ni so ne ma ka miƙo min 'yar baiwar, saboda shi ɗan Dumurmur ba ga na rufe bakinsa ba. Magana ce ta shinkafa, tsaya ka ji. Wancan karan kafin wannan shinkafar mun kama wata a gurin wani jami'in gwamnatin su, aka ce za a yi bincike, ina ka mutu, ina aka rai, muka ji shiru. To yanzu kuma muka kama ta Ramadan Karim. Yanzu saura kwana 90 wani Ramadan din ya zagayo. Kayan palliative ne. Mai girma shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shi yake bada kayan nan. Wa yake bawa? Gwamnoni yake bawa.
Ka cinye lokacin.
Waye gwamna a jihar Kano?
Ka cinye lokacin.
In tambaye ka.
Yayi magana cewa wancan lokacin sun kama jami'in gwamnatin ku da shinkafa.
To.
Wannan ma suna shirin, suna ganin za su kama. Shin kana da hujjar kare wannan zance?
A can da aka fara hira an ɗauko tiryan tiryan, amma a cikin hirar kamar ya yi baragada ya lalata hirar. A duk abin da zan faɗa ina da hujja kafin inganta in faɗe shi. Nake cewa kamar yadda maciya amana jihar Kano suka tafi Abuja suka samu shugaban ƙasa, da abin da ya kasance haƙƙin al'ummar jihar Kano za a ɗauka a baya, sun hana a baya. Wallahi azimu, ba daban mai girma gwamna yana son Allah, yana son Annabi Muhammadu ba, iya biyayya ga jagora Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, tunda ban san ba zama mana wannan ba Allah. To abin da yasa mai girma Abba talent ne, greatest ne, kuma sannan iya da mutanen arziki wanda suka jibinci lamarin gwamnatinsa. Kullu yaumin 'ya'yan jam'iyyar APC, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai wani lokaci ina zuwa, ɗan jarida ko kawai siyasa ne.
To yanzu ka ce Yanzu ka ce gaba ɗaya suna hana komai ya zo. To kuma ga shinkafa kuma ta zo, kuma ya ci ba da hujjar cewa su suka kawo ta.
Ba shi da hujja.
To ya ce ga shi da hoton shugaban shugaban ƙasa.
Alhaji, Ban gama wani, ban ɗauko wani tarihi. A zamanin fayen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbansa za a yi wasu azzaluman shugabanni bayan kalifan suna Umar, Usman, Ali, Abubakar, bayan su tafi gabaki ɗaya. Suka tambaye su sallallahu alaihi su waye, ce ban zamani su amma za su zo. Aka yi wani azzalumin sarki da kayanu su, an ɗauka da shi aka yi ishara, ashe ishara aka yi da wayannan mutanen.
Yanzu kana da hujjar da zaka ce su ne wanda aka yi?
Ai da su aka ishara. To zalunci, irin zalunci jam'iyyar APC.
To yanzu kai dan Allah, ɗan jarida, baka fahimci mutanen nan ba su da hujja ba?
To yanzu misali, Yanzu
Ka fahimce ni, mutanen nan ba su da hujja.
To shikenan, to yanzu an jiyo gari ka.
Ina jin ka.
Abin da nake so wato ka bashi hujja akan shi, maganar da yayi akan cewa ai gaba ɗaya abin da aka faɗa cewa wannan abin da ka faɗa cewa wannan shinkafa da kuka rubuto kuka sa shugaban ƙasa a jiki cewa ta zo muku, kuma kun ce gwamnatin ku ce ta bayar. Shi kuma yanzu yana magana cewa kuna ma daƙilewa, ba ma ku kuka bayar ba.
To ai baka ji ba? Baka ji gaba ɗaya a amsoshin nashi baragadaye ba? Na gaya ma yaro na ne. Da yayi haƙuri, tsaya mana, kwantar da hankalinka.
Ba wai ba wai yaron Ba wai yaron ka to ba shi to ba shi to ba shi ka ba shi hujja.
To ko haɗuwa za ku Hujjar zan bashi.
To ba shi.
Ai tambayar sanai, wane ne gwamna a jihar Kano? Abin da nace kenan, wane ne shugaban ƙasar tarayyar Najeriya? Wane ne yake bayar da kayan daga sama a ba gwamnoni? Kayan da aka bayar a ina suke? A jihar Kano suke ko a wata jihar? Hoton waye a jikin kayan?
Yanzu kai duk wannan kana ganin sun ishe shi hujja?
Ya tambayoyi ne masu ƙarfi.
Kana jin wannan sun ishe ka hujja?
Wannan ba ɗan siyasa bane ba, yaron Ibrahim Soja Kantin Kwari ne. Dan ɗan daga a taƙaice, da shi da mai gidansa Ibrahim Soja Kantin Kwari ba su da voters card, katin zaɓe. In dai ya ɗauko voters card ɗinsa, katin zaɓe, zan mata transfer 100,000 sa mai sa a cikin baburansa.
Ai ka sauka daga maudu'in da ake.
To kaji maganar da yake.
Ai ya sauka daga maudu'in da ake, maganar shinkafa ake yi.
Ai shi abin da yake so ya gaya ma shine tunda ita wannan shinkafa ana ma
Yanzu an ajiye maganar shinkafa, mu koma maganar voters card.
Maganar shinkafa da ake har
To har ku lambar akwati, bari to bari an ajiye maganar shinkafa tunda ba yau.
Kana da hujja kenan.
Bari an ajiye maganar shinkafa tunda babu maganar ta, sai a koma ta voters card.
Bari kafin maka lokacin sa, maganar da kai ta voters card, yanzu maganar shinkafa ka ba shi hujja, ya baka hujja, kuma kun kaɗu akan kowa inda yake ganin ya tsaya akai. Maganar voters card da aka yi, shin kuna da shi yadda ya faɗa ko kuma ba haka bane?
To ai gashi ba shi na tambaye shi, kuma magana da yake akan gumakan nasu na siyasa, da shi Abdullahi Umar Ganduje, tsohon yaron sanata Dr. Muhammad Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yake riƙe mai takalmi haka in zai shiga masallaci, yake riƙewa sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ganduje mate ɗinmu ne, yaron sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Kana jin a taƙaice, da Abdullahi Dr. Umar Ganduje da wannan sanatan na Kano ta Arewa mai gashi, da shi wani suka takarar Kano da, wallahi azimu, mawallafin waƙar gwamnan jihar Kano, ba ma gwamna ba, Tijjani Gandu, wallahi azimu ya fi Ganduje, ya fi Cigwarzo, ya fi Barau, ya fi Gawuna capacity, wallahi har a koma ga Allah.
Ba shi hujja.
Hujjata, Tijjani zuciyarsa mai kyau ce. Tijjani Gandu iya da tausayi, iya taimaka mutane. Yanzu da fes a taƙaice, da kanan zan da gidan rediyon nan, da kanan zuwa rana ita yau, na ba shi assignment ya je ya kama mutum ɗaya da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya taɓa taimako, ko ya kawo aikin alheri ɗaya, aikin alheri ɗaya na Ganduje.
Lokacinka, lokacinka.
To yanzu an ajiye maganar voters card. Da zan faɗi lambar akwatu ta, in faɗi voters card ɗin nawa, in faɗi waye ne a mazaɓa, to amma dai a ai yanzu tunda maganar ya dawo da ita ta a faɗi waye Dr.
Muna bin abin daki To ka fara daga a cikin lokacin a cikin lokacin
Abdullahi Umar Ganduje, mutum ɗaya da ya taɓa taimako, ai shi za a gaya masa. Abban ma Gandujan ne ya taimake shi.
Kana da hujja?
Kwarai kuwa. Ai ita kanta takarar da Madugun ya hau ta farko, ai takarar Ganduje ce. Amma saboda Ganduje dattijo ne, mutumin arziki, administrator, ya haƙura ya ce a ƙyale Kwankwason ya je ya yi, ba komai. Ka san inna Allah ma'as sabiri, Allah yana tare da mai haƙuri. Baka ga da Ganduje izo mulkin jihar Kano a jere so biyu ba? Saboda haƙurinsa, dattijan arziki kenan. Yanzu ba ga shine shugaban jam'iyya ba, ba ga jihohin da yake zuwa ya ce wa APC ba. Alhaji, muna nan da kai, da ba dan an ki barin Abba ya tsaya da kafarsa ba fa, da ba wannan zancen ake ba, da tuni yanzu na To ai dan duburbur ɗin mai
Wata sakarar kenan. To ina ganin cewa ina ganin cewa tunda kowa ya fafaɗi hujjojinsa, za mu dawo sai mu shiga wata
ai duka tawowa za su duka zuwa za su
Ina da magana.
Kana da magana?
Da za ka ban dama.
Zan ba rabin minti.
Eh, na yadda.
Rabin minti.
Na yadda, na yadda.
Ai ka ci masa minti.
Ai to ni na ya bari karasa mana.
Ka ci masa minti, shi sa maka cikin naka Rabin minti.
To yayi magana.
Eh.
Kai ma zan ba mu rabin minti.
Eh.
Rabin minti.
Kana ji na?
Ce masa.
Ka san tarihin Fir'auna Annabi Musa? Ka san tarihinsa? Ko in ɗauko hoton Fir'auna in nuna maka? To irin jan irin talalar da Allah subhanahu wata'ala ya Fir'auna, wa rabbil ka'abati, irin ta Allah ya jagorin wannan a siyasa. Ka je duk ɗabi'un Fir'auna ka duba comment in kayi post ɗin wannan bidiyon, duk irin ɗabi'un da Allah ya ba Fir'auna, shi Allah ya ba jagorin wa'annan. Suna zalunci, suna yi, amma Allah ya ba su lokaci.
Rabin mintin ka ya cika. Rabin mintin ka.
To kaga yanzu dan Allah, mu musulmai ne dukan mu, mu ƴaƴan jihar Kano. Wato shi yasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ya masa albarka.
Me yanka makabarta?
Ya mutu ba.
Me yanka makabarta?
Dattijan arziki mai tarbiyya.
Yanzu ka ga mu ba a tarbiyyantar da mu mu rinka gaya jagorori irin wannan magana ba.
To idan kana neman mara tarbiyya ka samu ɗan APC, rashin tarbiyya ta ƙare.
Ai maka maganganun da basu da
Marasa ɗa'a, marasa tarbiyya.
Hula fa, ko ka manta a garin nan akai mutum malami profesa wanda duk duniya take amfani da shi, suka cire masa tagiya a filin jirgin sama. Wannan aikin ɗan Kwankwasiya ne. Shi kuma da yake ta wannan sirin bahanin, ina so in tabbatar maka shi ma faɗan Ba sirin bahani ne wannan.
Kana da mutum ba hujja ba ka ba sirin bahani